Ke magana a kai ne?
Barka ne.
Yawwa.
Ina gajiya?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
To Alhaji.
Na'am.
Tafiya ce ta taso mun.
Tafiya da rana tsaka haka?
Zan je Kaduna.
Lafiya ko?
To, lafiya lau. Abin farin ciki ne.
Alhamdulillah.
Ka san na taɓa ma firan abokinmu wanda ya fito takarar ɗan majalisa.
Na'am.
To abin ya taso, za mu fara shirye-shirye tun yanzu. Shi yasa na ce to bari in zo in gaya maka, in sanar da kai, saboda zan koma can.
To, wa kenan?
Lukman Salisu Sado.
A, Lukman Salisu Sado?
Kware kuwa.
A, mutumin kirki ne lallai kam. Gaskiya na ji daɗin wannan abu. A'a. To amma abin bai yi wuri ba?
Ha, duk da dai akwai sauran lokaci. Dama na ce ya kamata a ce mun shirya tun yanzu. Saboda kasan siyasa, shiri da wuri shi ne.
Gaskiya ne.
Ka san yaron, yaro ne mai hankali, mai tunani da tarbiyya da nazari, ko ba zai ci haƙƙin talaka ba. To shi yasa dattijai da matasa suka ga cewa ya cancanta suna ba shi takarar wannan kujera, wato a matsayin na majalisar jihar Kaduna na Kawo constituency. Shi ne muka ce to me zai hana a fara shiryawa tun yanzu kafin lokaci ya ƙure?
Gaskiya ne, tunda abin haka ne, ni ma na yi farin ciki kuma na ji yanayin yadda mutane suke na'am da shi, suke yabawa da shi.
Kware kuwa.
Lallai ni ma zan baka kuɗin moto kuma in baka gudunmawa in ka je a ci gaba da shirye-shirye kafin ni ma in zo.
Alhamdulillah.
Bismillah, mu je ka Eh, mu je ka
Na jama'a na yaba sosai. Saboda yaron haka nan ma bai barin abokan shi ko yan uwan shi cikin wani yanayi ko hali.
Gaskiya ne.
Ya kana da matsala ko wani uzuri, zai ƙoƙari ya ce to ka zo ka sanar da shi, a take zai maka. To ina ga ya hau wannan kujera, ya samu nasara, na mun riga mun haye.
Alhamdulillah.